الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga Allah Ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala haɗuwar mu da mu Allah ka sanya mata albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwar mu da gamon mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Kamar da muka sani, muna karatu a cikin tafsiri na Nasiru Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shiya da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, mu aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 79. Da izinin Allah Ta'ala a yau za mu tashi aya 80 daidai. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودا. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Muna magana akan Yahudawa na aikata aikin da suke aikatawa na rashin da'a na magana da aiki zuwa ga Ubangiji Allah Ta'ala da kuma annabawan Allah Ta'ala. Su da baka ya ɗauki Yahudawa suka ce ai su ko aljanna kuta ba su shiga, saboda sun wanke kansu, sun wa kansu tazkiya, Allah ya ce a kaɗa musu tambaya, daga ina suka samu wannan magana? Suna da alƙawali ne? Zakara af'alihim qabiha, Allah ya ambaci mummunan halayen abin Yahudawa na ayyukansu. Thumma zakara ma'aha haza, tare da wannan Allah ya ambata mana annahum yazakkuna anfusahum. Yahudawa suna tsalaka su, sun wa kansu taskiya, sun ce sunan Allah ne. Wa yashhaduna laha bil najati, kuma suka wa kansu shaida da cewa su sun tsira, sun tsira min azabillahi, daga azabar Allah, wal fawz bi thawabihi, kuma sun samu babban rabo da dacewa da samun sakamako daga Allah. Wa annahum lam yatamassahum an-naru, suka ce suwa ai ko wuta ba za ta kuna su ba, illa ayyamal ma'aduda, sai kwanuka kankankane, alqalilatu ta'uddu bil asabi'i, yan kwanukan da ko da yatsa ana ƙirga su. Wa ja'aluha baina asa'ati wal amani, suka sanya tsakanin munanawa zuwa ga aminci. Su da ba su yi aikin gari ba, suka baka su aminci mafi kowane aminci, aljanna. Walamma kana hadha mujarrad da'awa, yayin da ya zan wannan faɗa da baka ɗaya ne, ba hujja ba dalili, raddallahu ta'ala alaihim, sai Allah ya raddi zuwa gare su. Faƙala, Allah ce, qul lahum, ma'aiki Allah ta'ala sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya musu ya rasulullahi, attakhasum inda Allahi ahadan, kuna da alƙawali ne daga Allah? Shi ya muku wannan alƙawalin ba ku shiga wuta sai ‘yan kwanuka ƙargagi? Kuna da wannan alƙawali? Duk wani mai da'awa a duniya a yau cewa ya ba da aljanna ko shi ɗan aljanna na, ya kawo nasi daga Allah inda Allah ya tabbata mai haka. Ba Yahudawa ba, har yau akwai wasu 'yan su da baka da ke koyi da Yahudawa, su ce maka su ɗai 'yan aljanna na. Wasu suna raba aljanna, sun ce kayan suna da sun tai lahira sai dole su shiga. Daga wa suka yi wannan magana? Daga Allah koko daga wani mutum? In daga Allah na, alƙawali na Allah bai saba alƙawali ne. In ko tsubarara ta irin tatsuniya Yahudawa na, to Yahudawa sun fara faɗa irin wannan magana, Allah ya tuƙe su ce su kawo alƙawali daga Allah. Bil imani bihi, na yadda da imani da Allah, wa rasuli wa bi rasulihi, da manzansa, wa bi da'ati, da da'a da suka wa Allah. Domin alƙawalin aljanna da Allah ya yi na masu imani na da Allah, da imani da manzon Allah, da da'a akan manzon Allah, suna da wannan, sun rasa sila da dalili na shiga aljanna. Mai shiga aljanna mai da'a ga Allah da manzonsa, mai kuma biyayya ga abin da Allah ya ce. Wa haza wa'adun mawjibin linajati sahibahu. Wannan alƙawali idan sun yi tsara imani da to shi ke wajabtar da shiga aljanna Allah da tsira daga azaba Allah, shiga aljanna. Allazi la yatagayyaru, wanda shi ko Allah bai canza alƙawali ne, wala yatabaddalu, bai hurhura shi. Am taquluna, ko Yahudawa kuna faɗa ne tsubarara, alallahi, ga Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku da hujja, ba ku da dalili, ba ku san da shi ba. Fa akhbara ta'ala, Allah ya ba da labari, anna sidqa da'awahum, gaskiyar tabbata tantance maganar Yahudawa, muwafiqan, ta tsaya, ala ahad al-hazaini, ga ɗayan waɗanga al'amura, amraini, waɗannan al'amura guda biyu, allazaini la thalith lahuma, waɗanda babu na uku ɗinsu. Ko dai ya zamo daga Allah ne, ko ya zan tsubarara ce. Imma an yakunu qad ittakhadhtum inda Allahi ahadan, ko ya zama kun riƙe alƙawali daga Allah, ya tabbata muku, ya yi muku alƙawalin aljanna, to sai ku kawo wannan magana ta ku, fatakunu da'awahum sahiha, sai zan da'awarsu na cewa su adda aljanna tabbatatta ta, ingantatta ta, dan Allah ya faɗa kuma Allah bai saba alƙawali. Ina suke da wannan alƙawalin? To tunda ko babu shi, wai ma an yakuna mataqawwalina alaihi, sun faɗa ɗaya na tsubarara ga baki, fatakunul kadhiba, ita ko tsubarara ƙarya ce. Fa yakunu, sai ya kasance idan tsubarara ta babu ita, ablaga li khazihim wa azabihim, ita ce a mafi ƙurewa ga kunyatarsu da kuma za musu azaba. Kawa Allah ƙiran ƙarya, ka runce ido ka ce Allah ya yi ma alƙawalin aljanna, ba ka da hujja, ba ka da mi. Wa qad alima man min halihim annahum lam yattakhidhu inda Allah ahadan. Mun san ɗabi'ar Yahudawa, ba su da alƙawali daga Allah ta ko'ina, babu nassi ko na mahalki na cewa Allah ya ba su aljanna, babu su ita. Litakadhibihim kathiran min al-anbiya, Ta yadda mun san da yawa suna ƙaryatar da annabawan Allah, wanda ya saba da ƙarya bai gudun yinta ko gobe. Don haka Yahudawa al'umma ce maƙaryaciya, sun wa annabawan Allah da yawa. Dan yanzu sun wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarya, sun ce su ada aljanna. Wannan tsubar rata bisa gada kuma suka saba tun daga iyayensu. Hatta wasalat bihim halin halinsu ya kai ila an qatalu ta'ifatu minhum, har wasu jama'a daga cikin su ɗora kashin annabawan Allah. Walinukulihim, da kuma kangaran su an da'atillahi, daga yi Allah da'a, wa naqdihim bi mawathiqi, da kuma walwala alƙawalin Allah sun kai duka sun wayi wannan. Fata ayyana, don wannan zai ayyana mana bidhalika, da wannan, annahu mutaqawwaluna mukhtalifun, suna faɗan magana nasu mai sabanin juna, ba hujja ba dalili ba inda aka samu ta. Qa'iluna alaihi ma la ya'lamuna, suna faɗar abin da ba su da masaniya da ilimi akai. Wal qawlu alaihim bila ilmin, faɗar magana ba hujja ba dalili ba ilimi, min a'zamil muharramat, yana daga cikin mummunan haramun. Ka yi ma Allah ruwan ido, ka gaya ma Allah maganar da Allah bai faɗa ba, wannan ba ƙaramar izgili na ba da huce wuri ga Allah. Wa ashnahal qabihat, kuma tana cikin muhimmunin qabihun maganganu, kawa Allah kiran ƙarya. Allah shi kare mu. Wannan ya shahi na jiya da na yau. Duk mai gaya maka ne aljanna tashi ta, ba da labari yaka baka aljanna ba. Aljanna duk bata to ga littafin Allah ba da sunnan ma'aikin Allah, tsubarara ta kowa ko baka ita. Inda aka gaya maka aljanna ta tabbata, to magana Allah ya gaya ma dan aljanna kake, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma dan aljanna na. Amma har da mawalki mutum ya ce wai yayi mawalki dan aljanna na, to ka da mawalki ne? Ai maganan ma mawalki shi ta ce shi dan aljanna, haka wani aiki na ko shi. Allah ta'ala ya sa mu gane. Thumma zakara ta'ala hukumul amman li kulli ahadin, sannan Allah ya ambaci hukunci ga mamme ga kowa ba Yahudawa ɗaya ba. Fa yadkhulu fihi banu Isra'ila, bani Isra'ila sun shiga cikin wannan alƙawali, wa ghairihim, da wanda ba su ba. Wa huwa hukumul ladhi la hukuma ghayruhu, shine hukuncin da wa wani mai hukunci bayan shi. La amanihim, ba kiran ƙarya ba, wala bisa fatal halikina wa najina. Ya gaya mana ga siffar halakakku 'yan wuta, ga kuma siffar waɗanda suka tsira 'yan aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Faƙala, Allah ta'ala ya ce:
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mai Yahudawa ne musu raddi da munana musu aiki da suke aikatawa ba gaskiya ba ne da magana suka faɗa. Mai aljanna ga shiga kuma ɗan wuta. In ka cika wagga siffa, ka tabbata ɗan aljanna na siffofin da aka za a ambata na 'yan aljanna. In ka cika waccan siffa ta 'yan wuta, to su ne siffar ɗan wuta, kuma ka tabbata ɗan wuta, babu mai kare ka ga shiga wutan nan. Ba ƙabilanci ba ne, ba wani ananiya ba ne, a kaya na na Allah, kuma kowa bawan Allah ne. Ma'aikata Allah ka so ko yi mai aiki ne ba shi aljanna, kuma ko ƙi mai aiki da shiga wuta. Bala, Allah ce a'a, ba ku ne ba waɗanda za su shiga wuta, ba siffa ta ƙabila ba ko wata ɓangaren mutane. Laysa al'amru kama zakartum, al'amari bai zama yadda kuka faɗa ba Yahudawa. Wa innahu qawlun la haqiqata lahu, kuna faɗan magana da babu haƙiƙani ba hujja. Walakin sai dai ku saurara ku ji mai shiga wuta, man kasaba sayi'atan, dukkan wanda ya tsirfa saban Allah. Wa huwa nakiratun fi siyaqi shart, wannan nakira na aka zo shiga wannan siyaqi na sharadi. Kowa ba a ce wani ba, kowa aikata saban Allah. Fa ya ummu shirku fi fama dunahu, ya gama shirka da abin da bai kai shirka ba. Wal muradu bihi huna, amma abin da aka nuhi a nan ga a shirku, dukkan wanda yawa Allah shirka, ba Yahude ne ko Balarabe ne ko ina yake duka. Bid dalilin na kira fi siyaqi sharti, don kowa da na kira cikin wannan. Sai Allah ya ce wa ahadat bihi hadi'atuhu, kurakurai ne suka zagaye, babu inda yake da Allah wa Allah na gari. Ahadat Bi amiliha, ya kewaye kai ne da ayyuka sa aikin saɓon Allah. Walam yada alahu munfizan, bai bar wata mazarta ba ta samun rahama da zinƙai na Allah don yawa Allah shirka. Wa hadha la yumkinu illa li shirki, cewa wanda aiki ne duk ya rushe bai da komai sai saɓon Allah, babu mai haka sai mai shirka. Wa inna ma'ahu aymanin, wa inna man ma'ahu imanin, duk wanda yana da imani, la tahiduhu bihi khadi'atuhu, ayyuka ne duk ba su rushewa sai babu komai sai ai sabon sai abin sai zunubi, sai shi ɗaya kewaye shi. Wanda yana da imani, dan kaga yana da wasu ayyuka da ya aikata na gari. Amma shi mushriki babu inda aikin yawa Allah, ko da ya aikin Allah bai so, ya rusa shi. Fa ulaika ashabun nar, in ka ga masu waɗannan ayyuka kaga abukan wuta ga su nan, kuma hum fiha khalidun, su game da wannan wuta za su da cikinta. Wa qad intajaha bi hal khawarijun, hawarijawa na ka hujja da wannan aya, suna cewa ala kufri sahibul ma'asa, sun ce duk wanda ya sa mu Allah dan wuta nan, tunda Allah cewa duk wanda ya aikata saɓon Allah kuma kewaye shi, suka ce kenan duk wanda ya sa mu Allah dan wuta nan. Wa hiya hujjatun alaihim, alhali wannan aya hujja ta akan su. Kama tara, kamar za ka gani, fa innaha zahira fi shirki, tana magana a zahirin shirka, wanda bai da komi ga aiki ne illa shirka, yawa Allah shirka. Ba mai imani aka magana ba, wanda ya mutu yana shirka da Allah. Wa hadha kullu mubtilin yahtajju bil aya, wannan ɗabi'a ta duk wani maɓannaci in yana son shi kawai hujja sai ya laɓe ga wata aya ya kare kai ne da ita, ko ya samu awal hadisi sahih, ko ya samu hadisi ingantacce ya kare. To in mutum ya zo da barnatai ko ra'ayi ne mummuna, yana sai ya kawo aya ko hadisi don ya kare ra'ayi ne a wannan aya a wannan hadisi, ai ba shi ya fara aiki da shi ba a duniya, kuma ba shi ɗaya fara fahimta te ba. A ɗauki wannan hadisi shi asikeli a aza ga maganganun magabata na jiya da sahabbai da tabi'i da tabi'i tabi'ina, mini suka fahimta ga wannan hadisi. In fahimta ta ta yi daidai da suwa, to ce an fahimta gaskiya. In ta sa'a mata su ku bar mai kaya ne, tsubarara ta zo da shi bata ta haka talla. Allah shi ya sa mu gane. Kowane yana zuwa da maganganunsa ya kara Qur'ani ko hadisi ala qawlihi al-batil, dan magana ta batata. Fala budda an yakuna fiha ihtajja bihi hujjatul alaihi, babu makawa hujjar da yake ƙoƙarin ya tsaya dan ya kare ra'ayi ne ita ce hujja a kai ne. Don haka abin da suka ambata na nan cewa duk mai saɓon Allah kenan kahiri na, wannan ba gaskiya ba ne. Kowa yana saɓa ma Allah in ba annaba wanda Allah tsarkake ba. Amma dai laihinka yana nan a matsayinka musulmi mai laihi, shi kuma wanda ya saba ma Allah da kahirci shi ko kahiri na. Allah shi kare muka kahirci, ya sa kare mu saban Allah ko wani. Allah ya ce:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗanda su sun yi rabu da aljanna Allah dan sun wa Allah mummunan ayyuka da siffar su da Allah ya gaya mana, sai Allah yake gaya mana siffar ma shiga aljanna. Shiga aljanna ba ta yahudanci na ba, ta aiki ce. Duk wanda ka san aljanna Allah ga aiki ya je wa Allah, Allah zai ba shi aljanna. Allah ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, ko su waye suka yi imani billahi, suka yarda da Allah shine abin bauta, suka yarda da Allah da sifofin Allah, suka tabbata ma Allah abin da ya tabbata ma kai ne na sunaye da sifofi, suka yarda da Allah shine ilah wanda ya cancanta abota ma ba tare da kowa ba. Bi ma'ana nau'ukan tauhidi nan guda uku, rububiyya da uluhiyya da asma'ullahi wa sifat, suka tabbata ma Allah yanda Allah ya ambata, yadda annabi ya ambata, yadda sahabbai suka gabatu akai, suka tsaya a haka da wannan imanin. Wa mala'ikatihi, suka yi imani da mala'ikun Allah, halitta Allah na samammiya, ba a siffanta su da maza, ba a siffanta su da mata. Bayan Allah na masu girma, suna da ayyuka daban-daban. Mun yarda da akwai su ko da hankalinmu da idonmu ba ganin su, Kuma akwai wanda Allah ya raba mu aiki iri-iri cikinsu. Wa kutubihi, suka yi da littattafan Allah duka, littattafan da muka jiya a cikin Qur'ani na Attaura da Injila da Zabura, da wa'anda ma ba mu jiya ba, wa'anda Allah ya ba annabawan Allah, duka mun yarda da suwa. Amma za mu aiki da littafi mafi daraja da matsayi da kima da ɗaukaka, wanda ya kwaskwarima da garan bawa daga kowane littafi, shi ne Qur'ani. Wa rasulihi, suka yi imani da manzannin Allah, dukkanin manzannin Allah wa'anda muka jiya a Qur'ani 25 wa'anda ba su da muhawara, da 28 da adda muhawara uku, duka mun yarda da annabawan Allah ne, manzannin Allah, da waɗanda Allah bai faɗi sunansu a Ƙur'ani ba, amma dai an yi ishara da suwa. Duka mun yarda da annabawan Allah, amma muna aiki da shari'a mafificin annabawa, mafi girman su, mafi ɗaukar suwa, shugaban annabawa baki ɗaya, shugaban halittar Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka yi imani da Annabi Muhammad, suka yi mai da'a, suka yi mai ladabi, suka aikata abin da Annabi ya ce, suka bar abin da Annabi ya hana, suka yi ibadar Allah yadda Annabi ya karantar, ba yadda suka so ba, ba yadda sun ga dama ba, wai suka gani ba, ba yadda sun ga gada ba, yadda Annabi ya karantar. Wa yawmil akhir, suka yi imani da ranar ƙarshe, bi ma'ana yinin da daga zai faru da mutuwar ka kai da gare ka ƙarshen ƙarshen ya faru. Duk abin da zai faru bayan mutuwa har zuwa kwanciyar kabari, tambayar kabari, da tashin kabari, da haɗuwar mutane, da rabon takardu, da tsayuwa, da sikeli da za a hau, da raba ayyuka, da mizani, abin da siradi da za mu taka har zuwa aljanna, Allah ka sa mu ciki. Waɗansu ku wuta, Allah shi kare mu gare ta. Suka yi da wannan, duk abin da zai faru wannan yini suka yi yadda da wannan. Wa amilu salihat, suka yi aiki na gari, ba suka yi aiki da yawa ba, suka yi aiki na gari. Kullum in muka zo ga irin wannan ina faɗakarwa, Allah ba aiki mai yawa ya ce ai mai ba. Kakka jika jikinka sai ka yi zuwa ka ce wayo kwana ni ina tuma ina ta ambaton Allah. Ba ruwan Allah da wannan, sai ka sha kashi. Aiki na gari Allah ya ce ai, ba ruwan Allah da aikin baban giwa. Aiki na gari wanda Annabi ya karantar, ba wanda kaka so ba, ba wani tunanin wani mutum ba. Ila ayi halin, akwai misalin da ka ba su wani kamar kana da ɗiya biyu ne, kana da ƴar gona bakin gari, wannan ƙato na nome ta, wannan ƙato na nome ta. Sai ka ce ɗan dare ce in sa ta waye ka je wa ta bakin gida, ka yi ƙoƙari yau kai nan za ka aiki. Ya ce ɗan buga, ya ce in ce kai ko ka taiwa can ta yi ɗunya, kai waɗan ka nome ta. Ɗan dare ta bi dare ya aiki zai kyau, amma ya ɗan tsambare tsambare, ya yi ɗan kurakure irin da wanda aka kasa bai kasa ba ga noma. Da cijo marace ya yi la'asar, kowa ya dawo, ya ce ya gama noma. Sai ya ɗauki sanda ta ɗan ta taka, ya biya gonar ɗan dare, iskin ɗan dare ya yi noma, amma ga ɗan tsamar guda guda bai taka kara ba. Ya ɗan gigara na gyarawa ya wuce. Sai ta sama gonar ɗan buga. Ko da je ɗan buga ya bige gona, ya kashe bunga, ya yi noma, amma bai bar kwara gero ko kare guda ba. Shin ɗan buga bai noma ba?
Ya zama noma.
Amma to in tsoho ya dawo gida, ga ɗan buga zaune, ga ɗan dare zaune, ga sanda ga hannun tsoho yana kumburi, wa zai tika? Dan mi ɗan buga zai shan kashi? Dan bai yi noman da baba ka so ba. Ba haka baba ka son ai noma ba. Don haka in za ka aiki yadda Allah ka so, ba yadda ka so ba kaya, ba yawan aiki ba. A yi aiki da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine aiki salihi. In baka bi manzon Allah ba ga aiki salihi, aikin ka bai zan nagari ba. Allah shi kare mu. Shi na mala ce wala yakunu a'malu salihah, ayyuka ba su zama salihai illa bi shartaini, sai suka sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, an takunu khalisan li wajhillahi. Na farko, sharadi na farko, ya zan an yi wannan aiki don neman yarda Allah. Idan ka yi aiki ba yarda Allah, ka yi aikin banza. Allah ya ji kan Abu Zaid Qairawani mai risala, ya ce wala ya jazu qaulul imanin illa bil amal. Ya ce zancen imani ba ya isa sai ka yi aiki. Ya ce wala qaulun wala amalin illa bi niyyatin. Da faɗarka da aikinka ba ya isa sai ka yi niyyar kana aikin nan don Allah.
Ya ce wala qaulun wala amalun wala niyyatu illa bi muwafaqati sunnati sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da bancan da aikin da niyyar duk ba su yi ba sai face aikin ya dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ka karanci risala, amma dai ka zan takwali dummi, ana ɗaya ce maka aiki a dan karama jirgin dan karo, kai ta ibada, kai ta kwana kana ta tuma, kana wai ka kwana kana tuma. Ina ruwan Allah tuman ka? Inda Allah ibada ya kasa mu ko muna yi, mu yi ne muna yi, sai ɗauke mana ci da sha da yawa mala'iku, mu ta ruku'i da sallah, ba a kwana ba a yi ita muka yi. Amma Allah ce wa in fa idza qudita salatu fantashiru fil ard, in an ƙara ibada a taya da abinci ko shi ibada na. Allah ta'ala ya sa mu gane. To malla ya ce ibada ba ta kasancewa sai sharuɗa guda biyu. Na farko, ya kasance an yi shi don neman yarda Allah. Na biyu, mutabi'an biha sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ya zama ana biye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malamai sun kawo wasu abubuwa guda shidda waɗanda suke tabbata aikin ga sunnan manzon Allah yake ko ba shi na ba. Da ka ɗauko aiki ka haɗa su cikin shidda ɗin ga, in ba shiga ko ina ba, bar mai kowa kaya ne. Suka ce na farko a sabab, duk aikin da za ka yi a kalli wannan aiki sababiya ta yi, mi annabi ya yi. Annabi ya aihu ko bai aihu ba? Sanadiyar aihuwa mi annabi ya yi? Annabi zagaye aihuwa ta tazo, sanadiyar zagaye annabi mi ya yi? Sanadiyar zagaye wani daga cikin annabawan annabi mi ya yi? Da duk wani aikin da adda sanadiyya, to in wannan sanadiyya ta zo, mi annabi ka yi? In akwai abin da annabi ka yi, sai ka yi shi. In babu shi ya, to ba addini ba ne, bid'a na kuma halaka ta. Na biyu, annau'u, ana dibin nau'in wannan ibada ta wata. Duk wata nau'in ibada da an kawo ma an ka ce wagga ta wane ta, bar mai kaya ne, ce ina ta annabi. Annabi ya yi salati, ya karanta da sahabbai yadda aka salati. Allah da kai ne ya fara, mala'iku suka yi. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah shi yayi, mala'ikun Allah suka yi, sannan Allah ya ba da umarni gamamme ga masu imani zuwa annabi salati. Sahabban annabi sun iske annabi suka ce me ya rasulullahi, mun sai da muka yi muka sallama, amma ya muka yi ma salati? Larabawa ne, ƙwararri ne ga iya larabci, ko kana so ko ba ka so ka san kowa yau ba laraban yau ba kai da hakurin larabcin ba, duk da ɗan bakurashin yau na yau bai kai na jiya ba. Amma annabi bai ce kowa ya ɗibi gaba ne ba, ya tashi wa alhimini. Bakin kowa a duniya a yau na Abubakar ya yi tsalki, bakin kowa a duniya a yau na Umar ya yi tsalki, bakin kowa a duniya yau na Ali da Usman sun yi tsalki, da sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda annabi ya ce je ka shirya salatin ko ku je ku yi naku. Annabi ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Nau'ukan salati na Ibrahimiya takwas suka zo ga bakin manzon Allah, dukka bar su daban-daban. Wai a baka ɗaya ɗan dako, alaikum bi hadha, a azama kayan dako baka san inda wanda ya shi ba. Ta yi salatin ya inganta, yana da lada, amma kaya da akwai mai kawo abin da ya kai na annabi lada. Yadda annabi ya fi kowa, haka magana annabi ta fi kowa. Yadda annabi ya fifici kowa, haka aikin annabi da magana annabi ta fifici kowa. Ba a kusa ga magana annabi ko ga fasaha, haka nan ba a kusa ga annabi ga magana annabi ko ga daraja ga Allah ga al'umma. Ta sai yaya za ka bar maga salatin manzon Allah ga aza maka salatin wani kana yi? Ko salatin ya inganta yana da lada, na annabi ya hishi.
Na'am.
Allah ya sa mu gane. To dukkan ibada za ka yi, nau'in wannan ibada da gawa ya zo.
Na'am.
In na annabi na, je ka yi. Amma yan ka ce mallam wani ko ya yi mahalki ko an ka kawo mai ko an ka faɗa mai ko an ka aiko shi, to mu wanda an ka aiko mana manzon Allah ba mu san wanga ba. Ku da kun ka san an aiko muku shi, ku bi shi. Mu dai manzon Allah muka biya, kuma muna biya inda babu shakka. Kai ku bi tuhuma.
Allah ya kare mu ga bai tuhumma. Na uku, eh? Na uku, alƙadar. Dukkan ibada da za ka yi ya zama daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba kawai wani ya tattaro cimika maka ba. Adadinta daga annabi ne. Yanzu sallar asuba raka'a nawa muka yi? Sai ka ce sai ka kai ta uku. Akwai sallah? Magariba ka ce za ka cika ta ta kai huɗu. Akwai ta? Yadda annabi ya basuwa ka tsaya nan. Tasbihi na bayan sallah 33 annabi ya ce ayi. In ka yi da huɗu da gangan, Allah ba ya so dosa ka. Amma in ka daga na bayan sallah, da ka ga dama. Astaghfirullah, astaghfirullah na bayan sallah nawa an ka ce ka yi? Uku, tsaya nan. In ka yi na huɗu, Allah ba ya so, ka bi na shaidan. Dukkan wata ibada da za ka yi, kar ka wuce yadda annabi, adadin da annabi basuwa. Kar ka ga ƙarancin adadin. Abin da aka buƙata ga ibada a dace, Allah dai ya karɓa. In Allah ya karɓa, ka dace ko gudana. Amma da an baka ibada da ba ta annabi ba, adadin ba na, ko da annabi ya yi ibadar, amma wannan adadin ba na annabi na ba, to ka sani ba suna annabi ka biya ba, kana biyar hauka ce. Mai ba da adadi ga ibada annabi. Wanda kuma annabi bai ba da adadi ba, ya ce ai illa ma sha Allah, abin da Allah ya hore maka yi. Allah ya sa mu gane. Na huɗu, alkaifiya. Idan za ka ibada, kaifiyar da annabi ya aikata haka aka aikatawa. Idan ka yi ibada ba kaifiyar annabi ba, ka yi rususa ibada. Annabi ya aiwatar da arwalla ta huffi, kuma ya aiwatar da arwalla ba huffi. Wannan arwalla annabi ita ce arwallar. Tunaninka da kimiyyarka da fasaharka da ƙwarewarka ga ƙur'ani, ka ce wai to bari ka yi kaza, duk yadda ka yi ba haka nan Allah ka so ba, yadda annabi haka nan Allah ka so. Khallad ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya ya yi sallar nahila raka'a biyu, ya zo ya yi wa annabi sallama, annabi ya karɓa, ce je ka sake, kai baka yi sallah ba. Dan mi? Sallah ta a gine, amma walaysa salatul maqbula, ba sallah ta karɓa ba, dan bata dace da annabi ba. Khallad ya sake tsayawa, ya tuntuna, ya gyara, ya zo inda annabi ya sake sallama, annabi ce ka je ka sake haso uku. Khallad ya ce ina rantsuwa da wanda ya da gaskiya annabi ne, ban iya wata ko ya mai da aka yi. To ka je da aka yi a koya ma yadda annabi yi, ba ɗaya kawai ba ka yi da ka ga dama. Annabi ya koya maka Khallad yadda aka sallah. In kai sallah ba ta irin annabi ba, wallahi ka yi ɗaya aikin baban giwa, za ka sha kashi. Kuma ba sallah ba, ko wace ibada kaifiya daga annabi aka asarta, ba yadda ka kaso ba, ba yadda ka gada ba, ba yadda mai gidanku ya koya muku ba, yadda annabi ya karantar aka ibada. Allah ya sa mu gane. Na huɗu, almakan. Na biyar kai, almakan. Ibada in tana da bagire, inda annabi ya bata bagire nan ɗaya za ka yi ta zan ibada. In ba ka te inda annabi bata bagire ba, ka yi ibada ba. Za ka yi itikafi, annabi a masallaci ya itikafi, kuma Allah ya ce mana wa antum akifuna fil masajid. Sai ka mace ta tsaya a ɗakinta ta ce ai ba abin da ya itikafi, karatun Qur'ani da nahiloli da azkar zan ci gaba da yi har a ƙara kwanan ga 10 na azumi. Ta yi itikafi? Ba ta yi itikafi ba, sai inda a masallaci ɗaya za a yi ta zan itikafi. Aikin hajji za ka yi duk duniya inda ka yi aikin hajji ba aikin hajji na kai ba, sai Ƙaba da Arfa da wuraren da annabi aiwatar da su. Ka ce muna da duwatsuna garin mu samu wanga Safa, wanga Marwa, wanga Mina, wanga aikin banza ka yi. Ba inda za ka aikin hajji sai inda annabi ya ba shi lokaci, ya ba shi bagiri. Na shidda, na ƙarshe, azzaman. Ba mai ma saka ma ibada wakaci ko lokaci sai na annabi. Idan ka tashi yanzu ga sunturin kace bari in ƙoƙarin azumi da atahe, in Allah kai mu ne azumi na kare wata dai kwana 30 aka kana azumi ko, to na yi abina, in azumi ya tuba sai na yi ba. Allah ba ya son ibadarka. In yanzu ka tashi kace za ka yin ayyuka Gobe kana da hidima gabanka, bari kai azhar, la'asar, magariba, isha'i, sai muka tambaye ka shin ranko na ya kama ka ba kai kace a na gobe na, saboda gobe ayyuka garin ba sai na tsaya yi ba. Aikin banza ka yi. Sai zamanin da annabi bayar. To in za ka biyayya sai ka biya ya annabi aikata aiki. Allah ka samu gane. Shi da mallan ya ce dukkan wanda ya ce aiki salihi bai kasancewa sai da sharuɗa guda biyu, shine a yi aikin nan dan Allah, a yi shi bisa sunan manzon Allah. Falhasilu hataini ayataini, wanda ya tabbatar da aba guda biyu, anna ahlun najati wal fawzi humul ahlul imani wa amal salih. Lalle ma'abuta riba da babban rabo suna ma'abuta imani da aiki na gari. Wal halikuna, halakakku, Allah shi kare mu ga halaka, ahlun nari, yan wuta, humul mushrikuna billah alkafiruna, su ne masu wa Allah shirka, kafirai. Fa hadhihi shara'idul min usul ad-din, waɗannan shari'a su ne asalin addini, allati amara Allah biha fi kulli shari'a, wadda Allah ya umarci ga bayansa ga kowace shari'a. Ishtimaliha ala masalihil amma, wadda ta game ga dukkan matsalolin al'umma baki ɗaya, fi kulli zamani wa makanin, a kowane zamani, a kowane bagire. Fala yadkhulu fiha nasu kal usul din, ba a samun lokacin da aka ce wa an shahe wannan hukunci kamar asali na addini, bai yiwu a ɗauke ce an ɗauke wani rukuni na addini musulunci a ce za a musulunci. Wali hadha amarna biha, don haka Allah ya umarce mu ya ce fa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bautata mu Allah, kar kuwa Allah shirka da komi. Allah ka kare mu da yi muka shirka. Allah ya ce:
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. Ubangiji baraka wa ta'ala yake gaya mana kangarar bani Isra'ila da ke ƙasa zuciyarsu da rashin da'a da ladabi ga Allah. Allah ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila, ka tuna sanda muka riƙa alƙawari ga bani Isra'ila. Hazihi min alqiswatan, yana daga cikin kan ƙashe zuciyarsu, an kulle amrin umiru bihi, ga dukkan al'amarin da an kamace su akai ne. Ista'asu fala yaqbaluna ha, su saba ma Allah, ba su da'a ga wannan aiki, ba su da imani, illa bi aymanin gadiza. In ka ga ba Yahuda ya riƙe umarnin Allah, sai ya ji rantsuwa daga Allah mai kauri, yanzu yanzu ana darkake shi. Wal uhudul mawthiqa, ko da alƙawla masu ƙarfi. Mun riƙe alƙawali ga bani Isra'ila, muka ce musu la ta'buduna illa Allah, kar ku yarda ku bauta ma kowa sai Allah. Haza amrun bi ibadatillahi wahdahu, wannan umarni ne Allah ke yi da bauta ta shi kadai. Wa naha an shirki bihi, da hali daga shirka da shiya. Wa haza aslud dini, wannan shine asalin addini, bauta Allah. Wala tuqbalu a'mali kulliha, ba a karɓar aiki dukkaninsa in akwai shirka. In lam yakun hadha asasaha, in bai zan wannan aiki shine a tushen ta ba da tauhidi. Duk aikin da ada shirka, Allah ba ya san mai wannan aiki. Wa hadha al-haqqu lahi ta'ala ala ibadi, wannan shine haƙƙin Allah ta'ala akan bayansa, bayi su tsalkake Allah shi kadai, kada su gama haida bauta da kowa a wajen bauta. Kamar yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ya goye Mu'azu bin Jabalin yana saman jaki, sai ce: ya Mu'azu, a tadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allahi? Qultu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Mu'azu, Annabi yake ce ma, ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayu da haƙƙin bayu akan Allah? Mu'azu ya ce Allah da manzo suka sani. Allah ya sa mu gane. Annabi sai ce Mu'azu, haqqullahi alal ibadi an yi abuduhu wala shirku bihi shay'a. Abinda haƙƙin Allah ga bayi, su bayu su bauta ma Allah, kasa Allah shirka da komai. Wa haqqul ibadi alallahi Allah yu'adhibu man lam yushrik bihi shay'a. Shi ko haƙƙin bayi ga wajen Allah, Allah kada hi azaba ga dukkan wanda bai shirka da shi ba. Allah ya yi ɗaukan maka ne duk wanda bai shi mai shirka ba, to ko Allah bai kuna ta. Allah ka dinsa ga shirka.
Amin.
Allah shi kare mu.
Wannan shine haƙƙin Allah ta'ala. Sai Allah ya ce to bayan kun bautata ma Allah fa a ɗawantakewar duniya akwai abokan zama da wasu ka wahala da kaya da waɗanda ka wahala da suwa wa an gaba. Sai Allah ce wa bil walidaini ihsanan, iyaye a kyautata musu. Liyanin yanzu Allah shi gara mana. Kana talata kana wahala, kana tsoron ɗanka, kai ko kana tsoron ka, ko ba haka ake ba yanzu? Ɗanka haidaka matsawa yadda haka so haka za a yi mai. Inna ka ta roƙe ka naira 20, kana da dubbai cikin alinka, ka ce wani ko sisi ban da yanzu. Ka sayo ma ɗanka kaya na 20,000, amma ka sai ma innaka a tafar 2,000. In an ta haifa da 'yan wutan mu aka gani ka za a farawa wallahi da kaya. Ɗanka kayan 20,000, innaka a tafar dubu ko biyar ka sai mata, ai ka san maka ma inna ba. Kamin ka isa haka kawa ɗanka tura wa fara yi masu turar wa wahala da kaya. Kai ko Allah bai ce ka kyauta ma uwayenka ba, ka kamata ka bar innaka baya, ka sai ma innaka ɗanka kayan 20,000 goma, ka sai ma innaka a tamfar 5,000. Wani ma sauna akwai haƙuri yan boko, ka san kun kowa irin taɓargaza. Wai wani abin da yake yi shi ba mata nai ko abin da yara ne 20,000 20 a ta ɗinki, ko ya sayo a tamfa 10,000 10 kaza kaza a ba mata, amma a sai ma uwa ta a tamfa 3,000. Wai ina tsohuwa ta to ina da kwasa abin ƙwarai ba, kai ma a ga inna ka ta haito da a tamfa ƙwarai ba girman ka ba ne. A ce kai wai ka tamfa ce tsohuwa ta wallahi ai girman ka ne. Amma da a ga innaka tana tahiya zane na laƙe mata ga mintata, kai ka ce da a ce kokata na ka zan dan ƙwarai dan albarka dan ma butuka ka yi ka tsohuwa ta dai tsoce, tsuha ya kama jiki ya tahi, kuma ta sa a ɗar kayan leda ga tana tahiya a tahona ta laƙe can jikinta. Haba don Allah ruwa muka asiri, Allah ya sa mu gane. To Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan. Duk duniya wanda zaka harkata ma uwayenka, in kana son addu'a garanti daga Allah da an roƙa Allah ya ce an amsa, uwa da uba wallahi babu kamar su. Duk wani to don mango abar baka sha a ce to wallahi in baka bar girma shehe ba, shehen wa wanda adda uwa da ba ka ba shehe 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 ya kai inda da babana. Yara na sakaci, ga dama ta samu, ka girma, ka kai matsawar girma tare da uwa da uba, amma shaidan yaro bace ka kana mai da uwarka baya ga komi. Uwarka da matanka da ta kware, uwarka da rutuka jaka, matanka da nama, uwarka da ko kai ƙoƙari ka samu ta dango da mutula, Allah saka da alheri, ta addu'a ba ta san abin da aka ce wai wani rogo ko Allah ya sauka mana. Wannan waɗannan irin ɗiya ne. Ahsanu bi walidaini ihsanan, ku kyautata mu iyaye ku kyautatawa. Wa haza ya ummu kullu ihsani, ya game dukkan kyautatawa da ka sani, ta magana da ta aiki, duka wa uwayenka, kauli wa fi'ili, duk kyautatawa ka wa iyayenka ita kowace iri ta, da ta magana da ta aiki. Duk abin da in ka san ka yi shi uwarka ko uba na jin daɗi, je ka yi. Duk abin da ka san in yi shi suna damun ransu, kar ka yi. Mimma huwa ihsanun ilaihim, ga duk abin da ake tawa gare su da komai ne ka je ka yi. Wa fihi nahyi an isa'ati ila walidaini, cikin wannan magana akwai hani daga munanawa zuwa ga uwaye. Ai ba sai Allah ya ce kaka, tunda an ga ce kyauta musu, akwai magana saba musu. Ai takwalci na sai an ce to Allah ya ce kuma wala ta'asuhuma, ai an kare da an ce kyauta musu ba magana sai an ce ka sa musu. Aw adamul ihsani wa isa'ati, ko kuma haka zan matsakaici, baka kyauta ta ba baka munana ba, a'a shi ma lahina, baka wa ubanka abin kware ba, baka wa kuma baka bata mai ba, baka wa ubanka abin kware baka bata mai ba, shi ma kamar ka saba mai ne, ba kyauta ba, ba kai abin da Allah ce ba. Li'anna al-wajib al-ihsan, dan abin da an wajibi kyautawa, wa tarkul isa'i biduni isa'ati, wa tarkul ihsani biduni isa'a, da barin kyautatawa kuma baka munana ba. Wa hadha muhrim, shi ma wannan haramun ne. Walakin la yajibu an yalhiqu bi awwal, sai dai bai kai kamar na farko ba. Wa kaza yuqalu fi silatil arham, haka ka sadar da zumunta, ka tana daga cikin sadar zumunta. Wani ya iske ma'aikin Allah ya ce ya Rasulullahi, mahaifina Uwata da ubana idan suka mutu, yanzu akwai abin da rage gare ni da'a da za ni musu? Yace sada zumuntarsu da ya musu addu'a da girmar abokansu da sada zumuncin da bai sada sai da suwa. Yau abokin babanka sanda ubanka na da rai, in kaga ina cewa baba ho da ya rasu, to in ya matsa maka suka ce ta wallahi ni yanzu wallahi to abokin babana shi a hin halal an ƙare. A jiya sanda mun ka tashi, abokin uba za ka mai sai shi a ubanka ya da lalura da komi aka yi gidanku sai babanka ya haɗa mai ko bai duniya ba ka aikata komi sai ka ta inda yake, baba ina so in kaza. In ɗaurin aure na sai ya zo aka yi ne, in mi za a yi sai ya taho, ko ina yake sai ka ta ka haɗa mai da shi za ka shawara. To yanzu warkon wanda shi ɗan ka fara gwada ma ƙiyayya da shi abokin babanka, shi zai fara gwada ma, har da in ka gana ina shishigi cewa wane ya ya ƙannan naka, wai ko in ya ka kawo shi to ce maka wane gyara zaman ka, wallahi na gani bai sona wato da baka bari ya cuci kanne ne ba, ba haka so ne, to zai ci mu wanda ka so ne jahannama. Allah lokaci ya ko to lalle kuwa mu ishi ta kam don dai akwai tsaya. To abinda mun ka faɗi sawabu, Allah ta Allah ya ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu kana da manyan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya biya mu duka da bukatun baki ɗaya. Iyayen mu rayi da matattu, Ubangiji Allah ka musu kuma da rahama. Mu da an rayi, Allah ka azurta mu da ayyuka na ƙwarai, ka ba mu ayyukan yi don ka da neman daka. Allah ya biya mu duka da bukatun mu. Yan uwanmu da ba su da lahiya na gidaje da asibiti, Malam Ahmad da Abdullahi Yabo da Abdullahi makwacin Dauran da Mallam Salisu da sauran bayan Allah daban-daban su lahiya, Allah ka ba su lahiya.